Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci na yanzu, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sanarwar El Ma'azu, wato daraktan fina-finan Hausa, wanda Allah ya yi masa rasuwa a safiyar yau, inda babu shakka mutane da yawa sun yi mamakin wannan rasuwa tashi mai farar ɗaya. Inda mutane da dama sukan bayyana ra'ayoyinsu game da yadda suka wayi gari da shi lafiya sumul, aka ce an je har ma an yi wasa da dariya da shi, inda a lokacin ne zuwa da safe an wayi gari sai aka ga babu shi, rai ya yi halinsa. To masha Allahu, Allah Ubangiji shi ke. Wannan rasuwa dai ta yi matuƙar tayarwa da mutane hankali, musamman ma na kusa da shi waɗanda suka yi hira da shi ba da daɗewa ba, inda mutane da dama sun yi, wasu sun yi waya da shi, wasu kuma sun gaisa da shi, wasu kuma sun zauna sun yi hira ta rayuwar duniya. Inda babu shakka kowa da kowa idan aka ce masa El Ma'azu, wato daraktan fina-finan Kannywood, ya rasu, babu shakka sai ya jinjina wannan al'amari, sakamakon cewa babu ciwo, babu ciwo, ba ciwon kai, balantana a ce wani abu ne ke damunsa. Sumul garau aka rabu da shi aka kwanta bacci, inda aka waye gari da shi babu shi. To masha Allah, 'yan uwa, sai ku duba ku yi nazari da duk wani abu da ka aikata a wannan duniya. To a duk lokacin da aka ce babu kai, to alherinka ne zai rinƙa biyo ka baya ko kuma dai sharrinka ko makamantin haka. Inda a yanzu haka dai El Ma'azu ya samu yabo na ban girma da kuma jinjinawa da kuma irin alkhairan da yake aikatawa a baya. Inda a yanzu haka babu shakka rashinsa ya sa mutane da yawa sun koka da kuma tunanin yadda za su shiga wani hali. Inda a yanzu haka dai kowa da kake ganin shi akwai jarabtarsa a wajen Ubangiji, kuma kowane bawa baya kubcewa ƙaddararsa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Labarai. Da a yanzu haka muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku.